Malam, menene hukuncin sayar da ƙwayoyin da suke ƙara ƙiba da man bilicin da makamantansu? To, shi ƙarin ƙiba ɗin wani abu ne mai mahimmanci. Na ji ana cewa a rage kuma. Amma ana cewa a rage ƙiba. Da kuma akwai ƙwayoyin da suke ƙara ta, shaka fashe. To wannan kaga za a tambayi masana ne. Idan ƙara ƙibar zai cutar da mutum, zai haifar da wasu abubuwa da yawa da za su cuci mutum a rayuwarsa, kaga bai kamata ya ƙara ƙiba ba. Kamar yadda kuma ramewa za ta cutar da kai, bai kamata ka rame ba. Dama Allah ya fayi ramammu, suna nan a ramu, ko me za su ci a duniya nan ba su ƙiba ba. Akwai ko masu ƙiba, ko me aka ƙwace a hannunsu, inda za su dan samu ruwa su jaye, sun yi ƙiban nan. Wata ƙibar halitta ce, wata raman ma halitta ce. Saboda haka ba za a ce kowa ya rame ana yayin rama ko a ce ana yayin ƙiba. Akwai masu ƙibar da bai kamata su rame ba, akwai ramammun da bai kamata su yi ƙiba ba. Akwai kuma masu ƙibar da ya kamata su rame, akwai ramammun da ya kamata kuma su yi ƙiba, musamman idan ƙibar ta zama cuta ko ramar ta zama cuta. Wannan kuma duk likitoci za su tantance wannan. Saboda haka a dinga haɗawa da masana kafin a yanke hukunci akan wannan.